إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na Modibbo da ke nan cikin garin Katsina, a yau 29 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, kuma shi daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-Dawa'i Shafi, wallafar babban malamin nan Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 129 a cikin wannan littafi, kuma wannan jerin gwanan darussanmu a wannan majalisi shine na 305. Kafin mu shiga karatu wannan littafi, a munasabar da muke ciki a yanzu da yanayin da duniya ta tsinci kanta a yau, da wannan tashin tashina da tashin hankali da ya rikita duniya gaba ɗaya, ya sanya kowa cikin tsoro da fargaba da wannan cuta ta corona, wacce muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi, Allah ya yaye wa al'umma, ya dawo da mu zuwa ga tafarkinsa, ya sanya wannan abu ya zanto darasi ne gare mu da sauran ‘yan uwanmu a ko'ina. Babu shakka wannan lamari, kamar yadda muka yi ta magana a munasabobi daban-daban tun lokacin fara wannan al'amari cikin hudubobi da darussanmu, da kuma ba za mu gushe ba muna faɗakarwa, muna jan hankali, muna kuma tunawa junanmu ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda daman sun yi gargaɗi akan cewa Allah subhanahu wata'ala yana da iko a duk sanda ya ga dama ya aiko mana wata azaba, ya aiko mana wata uquba wacce za ta hallaka da yawa daga cikinmu. Allah bai yi alkawarin hallaka wannan al'umma duka ba, amma kuma zai iya jarrabarta da cututtuka da masibu da bala'u da bala'ai iri-iri. Allah na ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Haka Ubangiji yana da iko na yayi mana azabarsa in ba dan ma kasancewar yayi wa wannan al'umma alkawarin ba zai halaka ta ba, halakawa ta gaba ɗaya. To babu shakka irin abin da ake yi na saban Allah da zalunci da yakar addinin Allah ciki da waje, wannan kadai ya isa Allah subhanahu wataala ya halaka wannan al'ummar. To amma albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta sa Allah subhanahu wataala ba zai hallaka wannan al'umma hallakawa ta gaba ɗaya ba, amma dan ya jarrabe ta da cututtuka da annoba iri-iri. Wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya faɗa. Ana tuna hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da shi, ina nema muku tsarin Allah kada a jarrabe ku da su. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa A cikin biyar ɗin nan cewa yayi ma zaharat al-fahishatu fi lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati ma madat fi alladhina madaw min aslafihim. Annabi cewa yayi babu sanda alfahsha, munanan ayyuka za su bayyana a cikin wani al'umma, a riƙa fitowa a ƙarara ana aikin alfasha, ji annabi ya ce sai Allah ya yada annoba da cututtuka waɗanda ba mu taɓa saninsu ba a cikin waɗanda suka gabace mu. Allah ya jarrabi mutane da cututtukan da ba su taɓa jin irinsu ba a cikin waɗanda suka gabace su. Idan muka duba kuma za mu ga cewa babu wata alfashar da a yanzu ba a bayyana ta, babu wata alfasha, wani aikin saɓan Allah da babu masu yin shi a fili a yanzu. Ya wayi gari bayyana alfasha ɗin ma shine ado, shine kwalliya, shine wayewa, shine ci gaba, shine boko. Wanda zai ji kunya ba zai fito ya rashin kunya bai saba wa Allah a zarari, ganin sa ake ba kauye. To kaga sharadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata, don haka kaga dole a jira a ga sakamakon da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa babu sanda zina za ta bayyana, za ta yaɗu a cikin mutane face Allah ya jarrabe su da mace-mace. Wace irin zinace-zinace ne yanzu ba a gani. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sanda zalunci zai yawaita a cikin al'umma face an jarrabe su da annoba iri-iri. Wanda zalunci ne yanzu ba a yi. Saboda haka dukkan sharuɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na cewa idan har mutane za su riƙa yin waɗannan abubuwa to shi kuma zai riƙa hora su da irin waɗannan cututtuka, dukkaninsu suna nan. Don haka wani abu ne wanda mu a musulunci daman can akwai jan kunne da gargaɗi. In ana tunawa wannan majalisi da wannan littafi da muke karantawa shekara da shekaru mun yi ta ambatan irin uqubobi da Allah zai yi wa masu saba masa. Wannan kusan shine darasin da Ibn al-Qayyim muka ɗau shekaru muna yin sa. Uquba ta ɗaya, uquba ta biyu, uquba ta uku, haka muka yi ta tafiya. A ciki akwai irin wannan cewa Allah zai jarrabi mutane da cututtuka da annoba iri-iri, da fari, da rashin ruwa, rashin kwanciyar hankali, rashin zaman lafiya, jarrabi al'umma da shugabanni azzalimai. Duk annabi ya faɗi wannan. Saboda annabi sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. Saboda wannan al'amari da yake faruwa wanda muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya latsafa mana, ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana ba don halinmu ba. Wannan abu ba abu ne da har za mu ɗauka ko wata tatsuniya ce ko wata ƙarya ce, kamar da suke wasu ke ganin kamar ƙarya ne, sai ka ce mu tsarkakakku ne da Allah ya tsarkake mu ba zai mana wannan ba. Har wanda zai ce ƙarya ake yi, to ban sani ba, yana ganin cewa Allah ba zai yi wannan ɗin ba ne, ko a'a mu ba mu cancanci a yi mana haka ba ne. Tunda dole ya faɗi dalilin ƙaryatawar. In ya ce ƙarya ne babu annoba, shin babu annoba yake nufi ko a'a wani al'ummar ba ta cancanci annobar ba ne? Ba na jin zai yarda ya faɗi daga cikin abubuwan nan biyu. To in kuwa ba zai faɗi cewa annobar ce babu ba, akwai annobar, to me zai sa ya ƙaryata wannan? In kuma zai yarda da cewa abin da duniya yanzu ake na saɓan Allah ya kai haddin da Ubangiji zai iya jarrabar al'umma da irin wannan cututtuka, me zai sa to zai ƙaryata? Sai ka rasa dalilin da zai sa a ƙaryata. Sannan waƙi ga abubuwa nan suna ta faruwa, mace-macen nan duk ƙarya ne, ba mutuwar ake ba, duk ƙarya ake, duk wasan kwaikwayo ne wannan. A duk duniya a haɗu a ta yin abu iri ɗaya. A musulunci akwai abin da muke cewa tawatur, wanda shi baya buƙatar sharuɗa da ake buƙata ga labari ahad, wanda ake cewa sai an samu mutum ya zama adali, ya zama mai amana, ya zama mai abin nan. In ya zan ruwaya ta zan ta samu gangan ku ta ko'ina, to ba a buƙatar waɗannan sharuɗan.
Ba zai yiwu ba duk a haɗu ƙasashe da na musulmi da wanda ba na musulmi ba, da waɗanda suke alaƙa da Amerika da wanda ba sa san Amerika suke faɗa da ita, duk a yadda cewa akwai abin nan. Kuma ni kawai in zauna in ce duk ƙarya ne. Haɓa. Abin hankali ba zai karɓi wannan ba. Kuma ai ba yanzu aka fara annoba ba. A tarihin kafuwar duniya an yi annoba da yawa. Allah ya hada kamar al'ummu gaba ɗaya. Sannan a tarihin wani al'umma an yi annoba da yawa, an yi cututtuka. Tun azaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi cututtuka. Farkon hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ai akwai cututtuka da Annabi ya addu'a Allah ya kwashe su daga Madina. Da ba za ka kira ta annoba ba, wa ba ne. Amma dai cuta ce wacce ba ta bar kowa ba, sai da Annabi ya addu'a Allah ya janye ta. A lokacin halifofinsa an yi, lokacin Sayyidina Umar an yi, lokacin Abdullahi ibn Zubair an yi, Fa'ulul Jarif an yi wannan, kuma an yi mace-mace da yawa wanda mutane salihai na kirki suka mutu a cikin wannan. Shekara ta 218 an yi annoba Alƙahira, mutane da yawa suka yi ta mutuwa. A shekara ta 228 a Azerbaijan, haka na aka yi ta mace-mace a dalilin wannan. A Basra a shekara ta 406 haka na aka yi ta mace-mace annoba a Albasra cikin ƙasar Iraki. Akwai annobar da aka yi a shekara ta 446, 446, wanda Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ambace ta, wacce ta zo kuma tare da fari, ga cututtuka kuma sannan ga fari, rashin abinci, ƙarancin abinci. Zahabi yake cewa wa kana al-qahtu aziman bi Misr wa bil Andalus. Yace aka samu rashin abinci, fari mai girman gaske a Masar da Andalus, ƙasar Spain. Yace wa ma uhida qattu ko qahtun wala waba'un mithluhu bi Qurtuba. Tunda ake ganin fari da ake ganin annoba, ba a taba ganin irin wannan ba da ta fada wa yankin Qurtuba. Yace hatta baqiyatil masajidu mughlaqa, sai da ta kai har masallatai an rufe. Yace sai da ta kai har masallatai an rufe bila musallin, babu mai fita sallah. Wani a shekara ta 448 cikin Siyar A'lam an-Nubala, in ka duba mujalladinsa na 18, mujalladinsa na 18 za ka ga wannan. Shi wannan abin ya faru har sai da ta kai saboda tsananin yunwa da fari da annoba, masallaci za ka zo babu kowa, aka an rufe masallaci. Ashe kaga ba yanzu aka fara ba. Annobar da aka yi a shekara ta 749, wadda annoba ce da ta gauraya duniya kakaf, ita ma kuma daga ƙasar China ta fito. Idan kana karanta littafin As-Suluk na Al-Maqrizi, Ahmad ibn Ali Al-Maqrizi, kai zaka san har yanzu ba komai ake yi ba wannan abin da muke ji. Yanzu maganar da ake duniya sai ka ji ana cewa waɗanda suka mutu ba su mutu 10,000 kaza ba. Har yanzu abin da lissafin 10,000 kaza ake nufi. Amma annobar da aka yi a shekara ta 748 ta fara tun 742 daga yankin China suka yi ta mutuwa, ta gangaro har sai da ta shigo ƙasashe a shekara ta 748 da 749. Abin ya tsananta ƙwarai da gaske, mutane dubbinai suke mutuwa a kullum. Makarizi yana cewa daga 10,000, 15,000, 20,000, haka a kullum ake mutuwa. Mu yanzu mutuwar percentage ɗin nawa ne? Ana magana 2 to 4. Amma su maganar da ake yi yake cewa har ma maganar a sha magani ba ta taso ba. Ya ce saboda da zarar ta kama mutum rana ɗaya biyu ta gama da shi, ba maganar ma a kai shi ya sha magani ko a ce za a ba shi magani.
A lokacin ta yadu ta bazu ko ina da ina, ce mutane suka riƙa mutuwa a Alƙahira da Masar, ce tsakanin mutum 10,000, 15,000, 20,000, a ce a kullum, fi kulli yau, a kullum wani adadin zai mutu. Ce sai da ta kai ko ina gurin wankan gawa ne, idan za a kai gawa sai an biya kuɗi a wanke, ya zanto ba a karɓar ma kuɗi. Yaushe za ka tsaya, za ka kai mai karɓar kuɗin gobe ba kai. Ya ce a rana ɗaya za a binne mutum 30, a lokaci ɗaya za a binne mutum 30, 40 a rami ɗaya. 30, 40 a rami ɗaya ake binne su saboda tsananin yawa. Annobar da za ta sa cutar idan ta kama mutum da ya tofar da yau jini zai tofar, sannan daga baya kama ihu kuma sai ya mutu. Aka zo abinci ya yi wuya, abinci ya yi tsada, kuma duk duniya, kaka ɗauka wani yanki banda wani yanki, duk duniya. Amma bilada jami'an, babu inda babu, sharqan wa gharban wa junuban wa shimalan, haka yake cewa, ya ce jami'a ajnasi bani adam, duk wani jinsi na dan adam sai da ta shafa. Yace ba jinsin dan adam ba kai, sai da ta shafi hatta kifayen da suke cikin ruwa, hatta dabbobin da suke daji, ce hatta tsuntsayen da suke sama, sai da suka riƙa mutuwa. Mun ga irin wannan? Ba mu ga irin wannan ba. Ta fara daga ƙasar China, ya ce haka suka riƙa mutuwa, wasu a cikin gidaddajinsu, wasu a gonakinsu, wasu suna kan abin hawansu. Haka suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Gawawwakinsu haka suka riɓe. To iskar da ta riƙa ɗiban abin ɗin gawawwakinsu ita ce ta riƙa yaɗa shi ƙasashe, ta yaɗa shi ƙasashen Uzbekistan, waɗanda su suke makotaka da China. Ce haka ta shigo su Istanbul, ƙasar Taki, haka ta gangaro ta shigo Antakiya cikin ƙasar Sham, ƙasar Syria a yanzu. Haka ta gangaro har ta shigo su Alƙahira. Aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa. Ce akwai sanda wasu za su fita sun ji matsowar annobar, su fita da niyyar za su gudu, a hanya su mutu. Kamar mutanen da ya ci cewa sun fita daga Jibalu Antakiya za su gudu, kafin su je ko ina suka mutu a hanya. Annobar da take yawo a iska, ci dan kurji zai fito wa mutum shikenan, da ya ga wannan kurjin shikenan kwanansa ya kare. Ce mutanen Cyprus, da suka ji labarin annobar, fita suka yi za su gudu, inda suka je sai suka samu ashe waɗanda har sun mutu ma, suka dawo garinsu a nan suka mutu. Kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, fa qala lahum Allah mutu, ba summa ahyahum a nan, aka karasa summa ahyahum. Waɗancan summa ahyahum daban, sun fita don gudun mutuwar, amma ƙarshe dai haka suka dawo kuma suka mutu. So an yi irin wannan. Littafin as-suluk na al-Maqrizi, mujalladinsa na 4, ya sifanta abin ya wuce duk da kake zato, har sai da ta kai da yake cewa makabartu suka cika, mutane sai dai su shimfiɗe gawawwaki a ƙasa, ba inda za ka binne su, ba abin da za a binne su. Gida guda idan aka mutu sai dai a riƙa ɗaukan makara ɗaya, ana ɗaukan mutum ɗaya a kai shi, a ba makara duk babu, duk sun ƙare. Ya ce haka mutane suka riƙa mutuwa. Maganar dukiya ta wayi gari, mutum zai zo ya kwashi dukiya, gidadaji, dukiyoyi ba masu su, Duk wanda zai ci gadon ya ƙare. Bayan wucewar wannan annobar wasu suka yi kuɗi, saboda an gama mace-macen, wasu sun bar dukiyoyi ga su nan, babu wani wanda zai ce nashi ne. Saboda haka yake cewa bayan an gama wasu suka kuɗanci, saboda babu mustahiqiha, ba masu cewa namu ne. Masu kuɗi suka dinga sadaka da dukiyarsu saboda sun san mutuwa za su. To a ciki abin da yake faɗa, yake cewa da wannan abin nan ta yi tsanani, bukukuwa ne wane ne, ya ce duk aka daina. Cewa matsalatil afrah wal a'ras min bainin nas, ce duk harkar bukukuwa da aurace auracen aure duk aka dakatar da su, babu yawanci ana mace mace magana bikin aure za a yi. Yake cewa falam yu'raf anna ahadan amila farahan fi muddatil waba, ba a ji labarin cewa akwai wanda ya daura aure a cikin wannan lokacin ba. Ce wala sumi'a sautu ghina, mawaka ba a ji wani mawaki ya buɗe baki zai waƙa ba, ba yake ta waƙa. Yace wa ta'attala al'azan fi iddati mawadi, kiran sallah baka ji a wasu wuraren, babu kiran sallah. Yace wa baqiya fil mawdi' al mashhur bi adhan wahid, inda ya shahara ana kiran sallah nan ne zaka ji ana kiran sallah kadai, duk sauran masallatai an rufe su, babu abin nan. Yace wa ghulqat aktharul masajidi waz-zawaya, aka rufe yawancin masallatai duk aka rufe su, da zawuyoyi na sufayi da ake haɗuwa a zikiri duk aka rufe. Yake cewa wastaqarra annahu ma wulida ahadun fi hadha alwaba illa mata ba'da yawmin aw yawmayn wa lahiqathu ummu. Shi abu ya zo ya tabbata duk yaron da aka haife shi a cikin wannan annobar, to bayan kwana ɗaya biyu zai mutu, kuma uwarsa za ta bi shi, za ta mutu. Wannan a tarihin wani al'umma aka yi. To idan an yi irin wannan, mu yanzu abin da muke gani a har yanzu bai ba ka kwatanta shi da wannan. Kuma wani zo ce ba za a yi ba, ƙarya ne. Menene ƙaryar a ciki? Me zai zama ƙarya a cikin nan? Su waɗancan tsarki muka fi su? In walittaka ne duk sun fi mu, in tsoron Allah ne sun fi mu. A lokacin shugabannin su cewa suke da alƙur'ani suke hukunci, fita suke jihadi. Amma da Allah ya tashi sauko musu annobar, ya sauko musu saboda abin da ake yi. To mu tsarki muka fi su da ba za a zo a jarabe mu da annoba ba? Sai a kira sai wani Amerika ta yi bakirci, wani Amerika ita ma Amerika ta kanta take. In Amerika ce ko wata ƙasa za ta yi mana makirci ta shigo mana da ai da sai ta fara ta ƙasashen musulmi, zai kai su China, Wuhan. Wuhan ƙasar musulmi ce? Ai da sai a ji an fada jefa abin ko cikin Saudiya, ko an jefa shi Turkiya, ko an jefa shi Indonesia ko Malaysia ko wata ƙasa ta musulmi ko Pakistan. Amma daga can kuma yanzu inda ya kafi cutuwar ƙasashen yamma ne, ƙasashen Europe su suka fi cutuwa. Har yanzu, har zuwa yanzu ƙasashen da suka fi cutuwa su ne ƙasashen yamma, sannan ƙasashen musulmi. Saboda kaga mu haɗa abin da wani makirci ne, wai an yi an haɗa abin, ina ga akwai ƙarancin tunani, akwai ƙarancin tunani. To mu kaddara ma haɗawar aka yi, ba dai an haɗa ba ya haɗu, ya zama annobar, tun da gashi ana ta mutuwa kuma gashi ya shigo. Dole ne dukkan matakan da ake ɗauka wajen neman tsari daga wannan annoban a ɗauke su. A lokacin Ibn Hajar, shekara ta 833, shekara ta 833, Ibn Hajar mai Bulugul Maram, kun san littafin Bulugul Maram shi aka fi sani, mai Fathul Bari, babban malamin hadisin nan, a lokacin rayuwarsa a Masar, annobar da aka yi mai tsanani, ‘ya'yansa huɗu ya rasa a dalilin wannan annobar. Har ya rubuta littafinsa akan annoba, Bazlul Ma'un fi Fadl Ta'un, Da yake su a wancan lokacin duk wani abin da zai zo na wani bala'i to ba kashe musu gwiwa yake ba, ƙara musu himma yake. Ya zo rubuta kundi babba ya haura shafi 400 akan annoba, ya take, ya falalar wanda ya mutu a cikin annoba take, ya bambancin annoba da yaduwar cututtuka, akwai al-ta'un akwai alwaba, ya bambanci tsakanin wannan da wannan, me ya kamata a yi idan abin ya faru. A ciki a lokacin an yi ta tunanin to me za a yi, za a yi gangan ko ne a yi ta addu'a, a yi taron addu'a, gangamin addu'a da alkunutu, ko kuma me za a yi. Idan ka duba littafinsa Inba'ul Ghumr fi Abna'il Umur, a mujalladi na 4, inda yake maganar ahdath na shekara 838, a ciki ya kawo cewa shugaba na lokacin ya tara malamai su ba shi shawara, su gaya masa shin ya halatta a haɗu a yi taron addu'a ko a yi alƙunutu ko bai halatta ba. Su je su kawo masa fatawoyi. A lokacin aka samu ra'ayuka mabambanta. Wasu suka ce eh, ai tunda dai wannan bala'i ne kuma an ya halatta a haɗu a yi gangan ku a yi addu'a kamar yadda ake sallar istisqa. Suka ce kamar yadda ake sallar shayar da fari, ana fari a roƙi Allah ya kawo ruwa, a fita a yi gangami a yi sallah a yi addu'a. Suka ce to wannan ma haka ya kamata a yi. Aka samu malaman mazhabar Shafi'iyya suka ce mu dama a Shafi'iyya akwai qunutun nawazil, suka ce to sai a haɗu a yi wannan musiba ce a yi addu'a. A lokacin malaman Hanafiya da malaman Malikiya suka ce a'a, mu ba mu ga wannan ba. Suka ce su ba su ga wannan ba, suka ƙi yarda da wannan fatawar. Aka har haɗa dukkan fatawoyin malaman, aka je aka kai gabansa, aka karanta masa, aka gama karanta masa, ya ce to mu abin da magabata suka yi shi za mu yi, tunda magabata ba su yi wannan haɗuwar ba, to kowa ya je ya addu'a a karan kansa. Abinda ya faɗa ke. Dan ka san wasu sun fara kiraye-kiraye alƙunutu, duk daga motsi kaɗan ce alƙunutun nan ibada ce, yana da ƙa'ida, ba duka wani abu ake cewa ayi alƙunutu ba. A duba a ga a tarihin magabata yaya suka fuskanci abin nan. Abin nan cututtukan nan an yi su a zamanin sahabbai. Shin gangami suka yi suka alƙunutu ko sauka alƙur'ani ko karanta ashafa ko Sahih Bukhari, ko me suka yi? Addu'a suka yi a karan kansu, kowa ya gyara halayensu. Ibnu Hajar ya ce akwai abin da aka yi ittifaki a kansa gaba ɗaya, duk malaman ba su saba ba, shine tuba zuwa ga Allah, da al'amru bil ma'ruf, da nahyi anil munkar, da al-raddul mazalim. Duk wanda ya san ya cuci wani ya maida masa kayansa. Yace wannan duk malaman sun haɗu a kansa, cewa hanya ta farko ta neman Allah ya yi mana wannan masifa shine tuba da koma zuwa ga Allah, a gyara alaka tsakanin bawa da ubangijinsa. Wannan shine abu na farko. Sauran abin suka yi saɓani. Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Bazlul Ma'un fi Fadl at-Ta'un yayi magana akan wannan, tun a daidai lokacin sa ne aka yi abu. A cikin shafi na 328 zuwa 329 yake cewa addu'a, ayi addu'a dan Allah ya yaye wasu cututtuka masu yaɗuwa. Yace wannan ba abin da ba wanda ya isa ya ce an hana, ba a hana ba, kuma ba zai ci kwaro da kaddara ba. Babu abin da yake tunkuɗa kaddara sai addu'a. Yace min haythu huwa aslan, ya ce min haythu huwa aslan, ya ce wannan mubah ne, babu wani abin da aka hana, asalin sa dai wani abu ne halattacce mutane su. Yace wa amma al-ijtima'u lahu kama fil istisqa'i fa bid'ah. Ce amma a ce za a yi gangan dan a taro a yi addu'a, ya ce to wannan bid'a ce. To shine ya ba da abin da ya faru na wancan tsa'un da muka yi magana, wancan annoba da ta faru a shekara 749 da ta faru a Dimashq. Yace ya karanta a cikin wani juz'ul Manbiji, Manbaji ya yi inkarin abin da mutane za su yi na haɗuwa a guri guda, su riƙa addu'a suna ɗaga murya suna cewa Allah ya kare musu wannan. Ce ya karanta a ciki ya yi inkari. Sannan ya ce da annoba ta faru a shekara ta 749, mutane suka fita sahara da manya-manyan mutanen gari, manyan gari, aka fita can wajen gari. Ya ce aka yi addu'a, aka yi ta addu'a, aka yi ta neman ɗauki daga Allah. Ya ce fa'azuma ta'un ba da zalika. Suna gama addu'ar sai abin kamar an zuba wa wuta fetur, sai ya ƙara fantsama, wa kasura, ya ƙara yawaita. Wa kana qabla du'a'ihim akhaf. Kafin su yi wannan addu'ar ta bid'a abin da sauƙi sauƙi, shi suna fita suka yi wannan addu'ar da bid'a sai abin ya ƙara fantsama, sun tsokano Allah. Ibn Hajar sai yake ta'aliki yake cewa, ya ce to haka ya faru a zamaninmu, yana nufin wannan shekara 833 wanda ‘ya'yansa suka mutu mata a ciki. Ya ce haka ya samu a faramu. Ya ce hina waƙa awwalu ta'un fil qahira fi 27 min shahr rabi'ul awwal, min shahr rabi'ul akhir. Ya ce lokacin da wannan annoba ta faru al qahira a shekara ta abin a cikin watan rabi'ul awwal, 27 ga watan rabi'ul akhir, 27 ga watan rabi'ul akhir a shekara ta 833, ya ce fa kana adadu man yamutu biha duna al-40. Yace adadin mace-macen da ake yi a kullum ba su kai 40 ba. Mutanen da suke mutuwa a kullum, ya ce da farko ba su kai 40 ba. Fa kharaju ila as-sahara fi rabi' Jumada al-ula. A huɗu ga watan Jumada al-ula sai aka ce a fita sahara, a fita bayan gari. Ba'da an nudiya fihim bi siyami thalathati ayyam, bayan an yi shela cewa mutane su yi azumin kwana uku, irin yadda a nan idan wani abu ya faru ce ai azumi kwana uku. Yace to bayan an yi wannan aka ce to a fita wajen gari, kama filistisqa'i, kamar yadda ake haɗuwa ayi addu'ar neman Allah ya kawo ruwa. Yace wajtama'u, mutane suka haɗu, wada'u, suka yi addu'a, wa aqamu sa'a, suka tsaya wani lokaci suna ta addu'a, sun maraja'u, sannan suka dawo gida. Ibn Hajar ya ce, faman salaka shahru hatta sara adadu man yamutu bil qahira fawqa al alf thumma tazayat. Yace to watan nan bai fita ba, ranar 4 ga watan Jumadal ula suka je suka yi wannan, ya ce to watan nan bai fita ba, bai kare ba, sai da adadin waɗanda suka mutu ya ƙaruwa har sai da ya haura 1000 a kullum. Sauƙi suka samu ko abin nan. Ashe kaga idan irin wannan abu ya faru, ba ta hanyar bid'o'i ba, ta hanyar shaci faɗi, ta hanyar tatsuniya ake neman maganinsa ba, asali ake komawa. Amma abin takaici sai kaga an zo da wani shirme, kuma sai kaga mutane waɗanda kake tsammani suna da hankali, wallahi su zaka gani sun rungumi abin da takaici. Wallahi ana faɗa mun maganar gashi, wai an yi mafarki, ba wanda zai ce maka ga mai mafarkin fa. An yi mafarki annabi ya ce a buɗe suratul baqara za a ga gashi, a zuba a ruwa, a yi wanka ne ko a sha, sha ne ko wanka za a yi, a sha. Wallahi farko da na ji, a bisa duk tsammani na, tunaninmu da hankalinmu da iliminmu da wayewarmu ta kai ba za mu ɗauki wannan wata magana ba. Lokacin da aka gaya min na yi faɗa, na ce don Allah ku daina kawo mana shirman banza, duk wani mutum ya yi shirme sai kuma a ce sai mun yi magana. Ashe wato akwai mutane dandazo sun karɓi abin. Ake ce min kai, ai wannan abin mutane da yawa sun gaskata. Wala aka ce akwai mai PhD ba. Ashe da PhD banza ne, ba ta wanda bai fahimci addini ba. Ai an yi mafarki an ga annabi ya ce a buɗe bakara.
Na farko dai shi wanda za a gaya wa yadda in an ce masa waye ya yi mafarkin, ba zai iya gaya maka wanda ya farkin ba. To ko an ma san wanda ya mafarkin, shi da ya yi wannan mafarki an ce mafarkinsa gaskiya, mafarkinsa wahayi ne, mafarkin annaba shi ne gaskiya. Duk wani wanda zai ce ya yi mafarki, wannan mafarkinsa ne tsakaninsa da kansa, amma ba zai zo ya lizumta mutane aiki da mafarkinsa ba, ba wahayi ba ne. Malamai abin da suka haɗu a kansa shine ana yin mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ba a yi ba, duk da sun saka ka'idoji na in ka ce kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kawai daga faɗar kai mafarki ba sai a ce gaskiya ne, a'a, sai an maka tambayoyi da zaka iya ansawa su dace da waɗannan ka'idojin sannan a yadda. Sai ka gan shi ala suratihi allati huwa alaiha khuliqa alaiha. Allah ya masa wasu halittu wanda malaman sira, malaman shama'il duk sun yi bayanin yadda halittar Annabi take. Sai idan ka yi bayanin halittar da ka gani, mai halittar da ka gani akan wannan sura ka ganta, wannan sura ce shedan ba zai iya fitowa a jikinta ba, amma kowace irin sura shedan na iya bayyana. Dan ka ga farin mutum, dan ka gan shi akan doki, dan ka gan shi akan raƙumi, dan ka gan shi akan taguwa ko menene, ba shi yake nuna Annabi ba ne. Sannan sun yi ittifaki akan cewa duk abin da za a baka, to in dai baya cikin wahayin da Annabi ya bari a duniya, to ba za ka yi aiki da shi a matsayin shari'a. Duk abin da zai baka, saboda mai, saboda addini ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Annabi ya riga ya gama bayanin addini kakaf, bai ɓoye wani abu sai daga baya wani ya mafarki ya gaya masa. In aka yi haka shikenan ya nuna ba a cika shi ba a shikenan. Sau haka suka ce ko me zai baka, ko da ka gani a sifar ne, ya ce sai ka yi ardin sa akan abin da ya bari alqur'ani da sunna. Yace ay taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunna. Sai ka yi ardin wannan abin in akwai shi daman ya kai mafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wane yana da kyau ka riƙa qiyamul layli, qiyamul layli dama akwai ta, ya ƙara ma ƙarfin haki. Wane ka riƙa sadaka, wane ka zama mai gaskiya. Duk wannan wani abu ne daman Annabi ya yi ta kwaɗaitarwa a kansa. Ga mafarkin Annabi ya ƙara maka ƙarfin gwiwa akan wannan, ko kana wani laifi ka yi mafarki cewa da ka daina laifin nan, duk wannan za ka karɓe shi ka yi ai, saboda dama wani abu ne da ya zo da shi. Amma ya sifanta maka wata sallah da wasu raka'o'i masu adadi da wasu surori, malamai suka ce in dai babu shi a cikin abin da ya bari ba aiki da shi. To bare magana gashi, annoban nan an yi ta a zamanin sahabban Annabi manya, zamanin Sayyidina Umar, ta'unu Amwas, manyan sahabbai da suka yi ta mutuwa a lokacin, manyan sahabbai, shekara ta 18 bayan hijira, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 8, a lokacin halifancin Sayyidina Umar. A lokacin Umar Ibn al-Khattab ya fito zai je garin Sham, saboda lokacin da aka ci ƙasar Sham da yaƙi suka ce ba wanda za su sallama wa makullin Baitul Maqdis sai Sayyidina Umar da hannu da hannu. Sayyidina Umar ya taso, wannan zuwan da ya bai samu shiga ba, saboda an gaya masa ana annoba. A wannan annoba ta girba sahabbai da yawa. A ciki Abu Darda, afwan, eh na'am, a ciki Mu'az ibn Jabal ya rasu, ba Abu Darda ba, a ciki Mu'az ibn Jabal ya rasu, a ciki Abu Ubaida ibn Jarrah aminu hadhihi al-umma a ciki ya rasu, Yazid ibn Abi Sufyan yayan Muawiya ibn Abi Sufyan a wannan abin da ya rasu, Shurahbil ibn Hasana a wannan abin da ya rasu, da sauransu da sauransu. Ya Annabi yana bayyana ya ba da maganin annoba, ga sahabbansa suna ta faɗuwa suna mutuwa, sai yanzu ne a cikin wannan jagwalgwalan zaka ce mana kai Annabi ya fito ya baka gashi, su ko mutane yu a tafi saboda makanta. Sai da Umar mulham ne, Annabi zai bar sahabbansa su ta mutuwa, sai yanzu ne zai baka wani maganin annoba. A lokacin Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair sahabin manzon Allah ne, shi ne sahabin da aka fara haihuwa bayan hijira, Lokacin da Yahuda suke taiwa musulmi dariya cewa matansu sun daina haihuwa tunda suka yi hijira Madina, matansu sun daina haihuwa. Shine farkon wanda Nana Asma'u ta haifa. Musulmi suka yi murna da haihuwarsa saboda ya nuna ya tabbatar da ƙaryar Yahudawa. Aka kawo annabi ya masa addu'a, sa masa Abdullahi. Mahaifinsa yana ce mubashari na biljanna, Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ɗa ne na gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Safiya bint Abdul Muttalib. Duk wani nasaba ya hada ta daraja. Amma a lokacin annobar da aka yi ba kaɗa ba ƙarama bace. Abu Bakra, sahabin na Abu Bakra, ‘ya'yansa sun kai wajen 70 abin 40 suka mutu a lokaci guda. Amma annabi bai fito ba ya ba su wani gashi ko wani abu, sai yanzu ne wani zai zo ce mana shi su so annabi ya ba su gashi. Saboda Allah, gashi. Kuma annabi a rasa da abin da za a yi mana magani shi sai da gashi. Ce ka buɗe suratul baqara zaka ga gashi. Shikenan sai ce da ya da rubutun da ya buɗe ya ga wata ƙurar gashi zai ce gashi gashi ko. Ya kamata a hankali, wato tun da na ga wannan na fahimci cewa akwai sauran aiki cikin al'umma. Duk yadda kake zaton cewa karatuttuka sun yadu, mutane suna gane addini, sai irin wannan ta faru ka fara cewa kai akwai matsala fa yanzu, akwai aiki babba a ƙasa. To ba zai yiwu ba a ce da irin wannan khurafat da irin waɗannan tatsuniyoyin za a fuskanci wani abu da aka yi. Kuna ganin malamai tattaunawa suke akan haɗuwa a yi addu'a. Addu'a nan tana da asali, amma a haɗu a yi ɗin ya halatta ko bai halatta ba, shugaban sai da ya nemo aka masa fatawoyi. Aka samu wasu daga cikin malamai suka ce ba zai yiwu ba. Daga ciki akwai malaman malikiya. Amma sai wani ya zo da wani shirme da wani majhulul hal, ba a san ma wane ne ba. Wani abin ma ina ga shaidan ne da cikin dare yake laɓewa ya jeho cikin kenan sai a cafa. So komawa ga Allah shine babban abin da yake magani, sana ci gaba da addu'a, sana ci gaba da ɗaukan matakan da suka kamata a ɗauka. Duk wani mataki idan ya zanto ya kamata a ɗauke shi saboda ganin yaɗuwar abin, to dan an ɗauke shi bai zama laifi ba, bai zama laifi ba. Saboda abin da za mu ci gaba da yi addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi, Ubangiji ya yi mana wannan bala'i, sannan kuma mu ɗauki darussa daga cikin wannan abubuwa da suke faruwa. Mu gane mu ‘yan adam fa ba komai ba ne, duk sanda Allah ya ga dama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya share, ƙyale mu yake. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Shugabanninmu su san yana daga cikin dalilin faruwar annoba cutar da al'umma. Su ji tsoron Allah, a daina zalunci. Duk wanda aka san azzalimi ne a kame hannunsa, a tausaya wa talakawa, a jikansu. Yana daga cikin abin da zai taimaka Allah ya ɗauke wa mutane annoba sadaka. A fito a ciyar da dukiya fi sabilillah. A cikin irin wannan lokaci ne da ciyar da dukiya take da amfani, domin lokaci ne na buƙata. Muna jin wasu jihohin an sa dokar ta ɓace ba fita, wasu jihohin an ce kasuwa ma ba za a fita ba. To idan mutane sun koma gida sun zauna, to wajibi ne gwamnati ta taimaka musu da ci da sha. Wajibi ne su, wajibi su yi wa gwamnati da'a, su ita kuma gwamnati wajibi ta kula da cinsu, tunda ba za su guje wa corona ba kuma su fada cikin yunwa, su riƙa mutuwa da yunwa. Kada mu zama a shugabanci muna da ƙarfin halin mu tirsasa doka, amma ba mu da kuma zuciya ta tausayi. Wannan ba jarunta bace a cikin sha'anin shugabanci. Ya kamata idan kana da ƙarfin jarunta, idan kuma kana da zuciya ta tausayi. Idan ka ce ga doka aka bi, to in ka ga inda ake shan wahala kuma sai ka kawo ɗauki. Wannan shine shugabanci na gaskiya. Amma ba kai ta tirsasa dokar ba, amma haƙoƙin da suke kanka ba ka iya sauke su. Don haka wajibi ne gwamnati ta fito dukiyar da take Cikin lalita a fito a sai abinci, ce mutane su zauna a gida kar su fita su je ko ina, to a riƙa kai wa kowa abinci. Yanzu nan Jordan ɗazu da safen nan ake gaya mu ana nan ana bi gidaje ana raba musu abinci, har mutane ma sun kasa haƙuri, ana kowa ya zauna a gida za a kawo masa, sun kasa haƙuri, kowa ya fito ya karɓa, gani ake zai ƙare. To amma mu akwai ƙarfin a yi doka, amma ba za a taimaka jama'a ba. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Su ma masu wadata, masu kuɗi, wannan shine lokacin da za kuɗinsu zai yi musu amfani, zai amfana da al'umma. Su fito su sayi kayan abinci a raba wa mutane, a raba musu kayan abinci, musamman a gurin da aka hana zirga-zirga, aka ce ba fita ko ba fita kasuwa, to a sai abin da Allah mutane a yi amfani da abin da Allah ya hore muku. Wannan kaɗai ya isa zan tawassuli da za mu yi da shi, Allah sai ya kawo mana abin da sauƙi. Sai kaga an zo an yi ta ci garuruwa, mu kaga sai kaga mun tsira. A ce ai yanzu duk an samu sauƙi, mu mun ji cewa babu wasu casualties a cikin mu. Amma idan aka bi kin aka kibin hanyar da za a bi ta gaskiya, yan bid'a suka shigo da bid'o'i, yan tsubbu suka shigo da harkar tsubbu, yan duba suka shigo da harkar duba, to wallahi abubuwa zai jagwalgwale, zai jagwalgwale mana. Ba ma fatan haka ta faru. Haka mu ci gaba da addu'a sirri tsakaninka da Ubangiji, Allah ya kawo mana ɗauki ba dan halinmu ba, ko mu ƙoƙari mu taubatan taubatan nasuha, Ubangiji ya karɓa mana addu'o'inmu, ya yaye mana wannan bala'i da sauran ƙasashen musulmi. Babu masifar da ta kai a raba ka da masallaci, ɗakin Allah. Ma'ana fushin Ubangiji ya kai har ya kore ka daga ɗakinsa, kayi abin da ɗakinsa ma ya kore ka daga ciki, bala'i yayi bala'i. Saboda mu duruƙai Allah, Allah ya latsafa mana. Duk sanda aka kawo wani matakin da muka tabbatar zai taimaka, mu tsaya mu ba da haɗin kai, kada mu ce za mu yi rigima da wannan. A lokacin ko muna kira ga shugabanni su ma su zanto masu gaskiya, masu adalci, masu tausayi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatu sai kuma bayan sallah insha Allah. Eh.